Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata. Babi na 26. Ai bai ma ƙarasa jin sauran bayanin ba ya buɗe ƙofar ya shiga ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu ya faɗa babu wani sauƙi sai na Allah. Ƙurajen sun ci uban na da. Wannan karon har da borin jini. Idanuwanta ƙur a kansa tana ɗago mai hannunta tana motsa bakinta. Da sauri ya zauna gefenta ya kama hannun ta maza ta janye. Murya can ciki tana hucin azaba take mai magana. Uncle Aliyu, mutuwa zan yi, ashe ba zan ƙara ganin mamata ba. Don Allah ka yafe min, ni kaɗai na san yadda nake ji. Ta faɗa tana huci. Cikin kuka yake mata magana. Ba za ki mutu ba Fatina, wuya ba ta kisa, idan kika mutu yaya zan yi? Amina ta rasu tun ina yaro, ke ma kika bi ta yaya zan yi? Ki daina faɗin haka. Ina son ki, ko da kin fi haka muni da ciwo. Soyayyata da ke daga Allah take, ba ta sha'awa ba. Kuma in dai kuɗi da ikon Allah suna ba da lafiya, na yi alƙawarin sai na nemo miki magani. Ko da duk abin da na mallaka za su ƙare. Ya faɗa yana janyo ta a hakan ba tare da ya ƙyanƙyamin yadda ƙurajen nata ke zubar da ruwa ba. Haka ya rungume ta yana sakin marayan kuka. Kamar wani taɓin hankali ya sake ta ya kwantar tare da fita waje. Kai tsaye wajen Abbi ya nufa, wanda maganar Dr. Wada ta razana shi. Alhaji, duk wani taimako da ya dace na bata na bata. Amma sai ma gaba da suke ba baya ba. Maganar Dr. Wada kenan da take kai wa Abba amsa kuwa a cikin kunnuwansa. A haka Aliyu ya zo ya kama hannunsa kai tsaye ɗakin ya kai sa yana nuna mai Faltum. Abbi, ka ga Fatima, don Allah Abbi a sa man biza na fitar da ita waje yau. Rintsa idanu Abbi yana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lalle mai rai ba a bakin komai yake ba, yanzu kake mutum, an jima kaɗan Allah na iya sauya ka. Jiya nan suka gama gaisawa da yarinyar, to yau kuma gashi yadda Allah ya mayar da ita. Shafa kan Aliyu ya a tausashe, duk inda kake so mai son za a kai ta. Amma ka sani ko a yanzu Allah ya ga damar ba ta lafiya ba sai mun je ko ina ba. Ka kama ta mu je mota ku kai min ita gidan Inna. Abin da Abi ya faɗa masa kenan kana ya fice. Bai da zaɓi, haka ya kama ta kamar yadda ya kawo ta ya kai ta mota. Fahad shi ya yi driving, Rukayya na gefe ita da Faltum. Shi kuma Ali yana kusa da direba, haka ya ja zuwa Dukku. Ita kuma Mamsi ta bi motar Abi ya dire ta a gida ya wuce inda za shi. Ko da suka isa gidan Inna sosai abin ya ɗaga wa Inna hankali. Tare da matan su Baffa Hamza waɗanda jin kukan Inna ya sa suka shigo su ma. Wannan lamari ya ba su tsoro sosai. Ga su Baffa Hamza duk ba sa nan, ba su fi ma minti 10 da sauka ba Abi ya ƙaraso. Cikin falon Inna, bayan shi wani babban malami ne, ganin hakan ya sa mutan falon suka ragu. Ya rage daga Inna sai Aliyu tare da Abi da wannan malamin. Zama mutumin ya a saman sallaya sannan Abi ya gabatar masa da Aliyu tare da Faltum da ke kwance. Akaramakallahu, wannan shi ne yaron nawa ga kuma iyalin nashi. Ya nace sai an fita waje, ni kuma na nuna mai ya ɗan dakata saboda ina da hanzari akan haka. A fara jarraba Alƙur'ani domin shi ɗin waraka ne ga kowane ciwo, cewar Abbi. Gyaran murya malam ya yi tare da ba da umarni a matso mai da Faltum gabansa. Aliyu ne ya rungumo ta jikinsa ya matsa da ita gaban malam. Cikin zazzaƙar muryar shi ya soma karatun Alƙur'ani mai girma a daidai saitin kunnenta. Ya jima yana karatun kafin su ga Faltum ta fara shure-shure tana faman son ta tura Aliyu. Riƙe ta yi tsam sai kuma ta fara ihu tana kuka da ƙarfi. Alhamdulillah, tun da na ga wannan ƙurajen na san matsalarta. Yawanci irin hakan ture ne na iska ko sihiri. Wannan ba da ban kun yi hanzari ba da ko ina za ku kai ta sai dai a yi ta cin kuɗinku a banza. Zan ci gaba da yi mata ruƙiyya insha Allahu. Malam ya faɗa tare da ci gaba da yin karatun, wanda duk harafin da zai faɗa daidai yake da yadda Faltum take ƙara banƙarewa a jikin Aliyu, don ma yana da ƙarfi ne. Zan faɗa, don Allah ka daina ƙona ni.
Wata kakkausar murya ta yi magana daga bakin Faltum. Ci gaba Malam ya yi da karatun nashi har ya kai aya kafin ya rufe Alƙur'anin. Ka yi alƙawarin komai na tambaye ka ba za ka min ƙarya ba? Ɗaga kai Faltum ta yi kana ta tashi daga jikin Aliyu ta matsa gaban Malam. Tun ma kafin ka tambaye ni zan yi bayani, sunana Ilu, ɗaya daga cikin jinsin Jinnu. An turo ni ne jikinta domin na hana ta kwanciyar aure da mijinta, wanda idan ya kusanto ta muke saka mata ƙaiƙayi a jikinta. Ƙarfin addu'arsa ya sa jiya ya yi mata ta ƙarfin tsiya ya ƙwaci haƙƙinsa na aure, wanda ni kuma na yi fushi na feso mata da ƙuraje. Wanda zan sa ya ji tsanarta har ya sake ta, wannan shi ne gaskiya domin ni musulmi ne. Don Allah kar ka ƙona ni Malam, ina da iyali. Aljanin ya faɗa yana kukan azabar ayar da take ƙona shi. Masha Allahu Ilu, wato kai musulmi ne amma kake ƙoƙarin shiga tsakanin sunnar Annabi. Wallahi ku ji tsoron Allah, har da ku ake haɗa baki ake zaluntar bayin Allah. Yanzu ita wannan yarinyar mai ta yi muku? Babu abin da ta yi mana, turo ni aka yi kuma na sha jinin sa guda a kan wannan aikin. To ba zan takura maka ba, amma zan ci gaba da ƙone ka tunda ku ba ku da amana, har kai ma ka ji yadda take ji. Kuka Ilu yake yana roƙon Malam, amma bai saurara ba. Sai da ya ƙone shi ƙurmus sannan ya fatattake shi. Ruwa ya umarci da a ɗauko mai aka ɗauko ya yi addu'a aka ba ta ta sha. Abin mamaki, tas ƙurajen suka ɓace kamar ba ita ba. Bacci ne ya kama ta, Aliyu ya ɗaga ta cak ba kunya ya yi ɗakin Inna da ita. Babu wanda wannan abin bai ba wa mamaki ba, musamman Inna da ta saki baki. Kar ku damu Hajiya, daman ana haka, muna roƙon Allah da kyawawan sunayen shi a kan duk wanda ya yi abin nan ya tona mai asiri da gaggawa, ita kuma ba ta da haƙƙi ne. Shi ya sa Allah bai ɗora mata doguwar jinya ba, yanzu zan sa a yi masu rubutun ayatul sihir. A kawo su zuba ganyen magarya ita da shi su yi ta sha, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Cewar Malam yana miƙewa. Inna sai godiya take mai, Abbi wanda mamaki ya cika shi haka ya miƙe ya take wa Malam baya. Wanda ya kasance babban malami ne mai tsoron Allah, yana cire aljani ta hanyar ruƙuyya yana kuma yin magani da shi. Har gida Abbi zai kai malamin, sannan shi ma ya wuce nasa gidan. Kowa jimamin lamarin yake, haka Inna ta saka su Fahad a gaba tana musu faɗa a kan su tashi tsaye su nemi maganin tsarin jiki ta hanyar ayoyi da surorin Alƙur'ani. Su bar shirmen Bature, ga dai yadda matar Aliko ta kasance, ba da ban Abbi ya yi da gaske ba da tuni suna ta wahala da aikin banza. Shi ko Aliyu shimfiɗe ta yi tare da tsira mata idanu yana ƙara jin sonta a cikin ransa. Baccin da ba su yi ba ne ya kwashe shi manne da junansu. Jin shiru-shiru ba su fito ba ya sa su Fahad wucewa asibiti shi da Ruki. Domin komi ya daidaita cikin hukuncin Allah. Ita ma Inna daman tana son leƙawa gidan Yakumbo Amina ɗiyarta, wacce ba ta jin daɗi kwana biyu. Don haka su Fahad na fita ita ma ta miƙe tare da jan hijabinta ta saka tana jimanta lamarin matar Aliko. Haka ta fita daga ɓangaren nata tana ta mita a bayyane. Su Aliyu kuwa bacci suka yi na ban mamaki domin sun kai kusan kimanin awa 2 suna bacci. Kafin Faltum ta fara motsi kaɗan-kaɗan kana ta ware idanuwanta. Tana kallon rufin ɗakin cike da mamaki kafin ta tashi zaune. Ta kai dubanta gefenta Aliyu ne yake baccinsa hankali kwance. Fitsari ne ya yi mugun kama ta, don haka da sauri take zura ƙafafuwanta ƙasan tiles. Kafin ta ida miƙewa, cikin sauri ta nufi toilet ɗin Inna da ke cikin ɗakin. Sai da ta kammala fitsarinta sannan ta ɗauro alwala ta fito bakinta fal tambaya. Zuciyarta ɗimbin mamakin haka ta zo ta shimfiɗa abin sallah ta soma ramakon sallolin da ke kanta. Ta jima tana addu'a bayan ta idar da sallar kafin ta tashi ta naɗe sallayar ta nufi saman gadon. Kishingiɗa take son ta yi, ta ji saukar tattausan hannun shi ya riƙo nata hannun. Yana matsawa, ya wani tsare ta da manyan idanuwan shi da suka cika da bacci. Ƙoƙarin janyo ta yake jikinsa, ita kuma tana yin baya sabida tsoro take kar wani ya shigo ya gansu.
Turo mata baki ya kamar na ɗan yaye tare da shagwaɓa murya cikin raɗa yake ce mata, "Zo in duba ki, na ga har yanzu tafiyarki ba ta koma normal ba." Ya faɗa yana kashe mata idanu guda ɗaya. Kunya ce ta kama ta, a ranta tana ayyana irin dauriyarta. Ko da yake babu laifi, duk wata kulawa da ake ba wa mace idan an yi first night to fa Aliyu ya ba ta a daren jiya. Don haka shi ya sa ta miƙe da kuzarinta, duk da har yanzu tana ɗan jin zafi musamman a ƙugunta da ƙasanta. Amma ba kamar yacce wasu amaren ke faɗi ba. Ba ta ida dawowa daga tunanin ba ta ji ta a saman faffaɗan ƙirjinsa. Hijabin jikinta ya zame tare da kwantar da ita a gefen shi. Ya tsira wa ƙirjinta idanu ta cikin 'yar rigar baccin daren jiya wacce arzikin hijabin da ya saka mata a ɗazu da zai fito da ita daga gida kaɗai ya kare ta da a ga jikinta. Ko da yake ko a asibiti ma ya saka mata rigar marasa lafiya. Matso ta yi sosai yana zuba mata zazzafan hucin numfashinsa. "Baby, ina son waɗannan kayan kwalliyar naki ba tun yau ba." Ya faɗa a gaggauce. Wata irin miƙa ya yi tare da ƙara kusantar ta, bakinsa ya kai saman fatar wuyanta ya ɗan tsotsi wajen kaɗan. Wata irin ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Faltum ta saki, jin ɗumin danshin harshensa a dokin wuyanta. Shi ko idanuwan shi a lumshe ya ƙara matsawa jikinta sosai ya saka hannayen shi. Ya tallabo fuskarta yana hura mata iskar bakinsa. Gaba ɗaya ya gama kashe mata jikinta, hannun shi yake yawo da shi a saman ƙirjinta. Wani irin romancing yake yi mata na ke kaɗai ke da zuciya har na tsayin wasu lokuta. Kafin ya mirgina gefe yana sakin numfashi, tunawa da ya a ɗakin Inna suke. Kiran sallar la'asar ya sa ta wartsake, hijabinta ta gyara sosai kana ta fita daga ɗakin. Falon Inna ta nufa ta zauna tana kallon waje ɗaya. Shi ma cikin mutuwar jiki ya tashi daga saman gadon ya sa hannu ya ɗan gyara shimfiɗar. Kana ya fito falon ya iske ta zaune. "Ki tashi mu wuce gida, daga gani wannan tsohuwar ta fice." Ya faɗa yana yin gaba, tashi ta yi ta bi sa a baya har ya shiga mota. Don haka ita ma sai ta zaga ɗayan ɓarin ta buɗe ta shiga. To shi ma Abbi da ya sauke wannan malamin da ya ɗauko domin yi wa Faltum ruƙuyya gida ya wuce. Cikin tsananin jin yunwa saboda rabon shi da ya ci abinci tun na safiyar nan, ko da ya shiga falon shi yana ta kwaɗa sallama bai ga Mamsi ba. A ran shi yake cewa baiwar Allah ko kukan da ta ci ne ya sa ta baccin yamma. Ai kuwa bara ya je ya tayar da ita. Gidan da yake ba kowa, yaranta kowa ya wuce makaranta, babbar tana shekarar ƙarshe sauran suna level 3. Direct bedroom ɗinta ya nufa, abin da bai taɓa yi ba tun da yake baya zuwa turakarta sai dai ita ta zo. Yau ma abin da ya sa ya nufi ɗakin nata sabida ya shaida mata samun lafiyar Faltum. Tare kuma da yi mata godiya a bisa ɗawainiyar da ta bisa asibiti suka yi da ita har da ma kukanta. Wanda hakan ya ƙara mata girma da kima a idanuwan shi, kuma zai yi wa Ali magana idan ya dawo a kan ya daina gaba da ita duba da yacce take ƙaunarsa take kyautata masu. Wancan abin da ta yi a ɗauke shi a matsayin ajizanci na ɗan adam. Falonta wanda ya saka bedroom ɗinta a tsakiya babu kowa sai ƙarar TV. Don haka sai ya nufi bakin ƙofar bedroom ɗin nata tare da murɗe handle ya buɗe. Da yake akwai tazara a ciki kafin ka ƙarasa wajen gadonta, ya sa ya ɗan dakata yana sallama. Sai dai maganarta da yake jiyowa kamar tana waya ya sa ya ƙarasa sosai. Bayanta ta juya tana kallon saitin windo, wanda ya sa ba ta san da shigowar tashi ba. Cikin dariya da nishaɗi ta ji yana cewa, "A Hajiya Sala ki sha kuruminki, kar ki damu, duniya ta kusan ɓalle mana sabuwa. Domin tsinanniyar dai tana can rai ko mutuwa, wadda na san da zarar ta ɗaya kuma ai Aliko sorry sabida son da yake mata ɗan iska." Cak Abbi ya tsaya a ƙoƙarin da yake na ya ga ya mata magana jin tana wasu maganganu masu fusgar hankali. Daga cikin wayar da yake a handsfree take ya ji muryar ta wayar tana dariya tare da cewa, "Asi, ai ke ce da za ki yi kwaɓa, kin manta lokacin da kika yi min waya a gigice a kan zai yi aure? Ba na ce miki ki bari in ya san wata bai san wata ba. To ai da na je wajen boka cewa a haɗa ta da iska wadda za tana feso mata da zafi.
Yayin da ya raɓe ta, ba ma za su bari ya kusance ta ba. Wannan shafin da na baki ranar kawo ta gidan nan ai shafin haɗa ta da iskar ne. Kin ga tana rasuwa za mu dawo da sabon aiki, shi ma mu kashe shi, uban kuma mu haukata shi. Daga nan ki kwashe dukiyar tas ki yi gaba. Dariya Mamsi ta yi har da taka rawa kafin ta ce, kamar kin san lusarin har yau bai gane fuskata ba. Shi fa uban kin san ɗan ya fi shi ƙwaƙwalwa, ɗazu fa dan tsiya har darawa nake a gaban shi ina kuka lokacin da aka kai baƙar yarinyar nan asibiti. In bari ma yi waya anjima, na san yanzu yana hanya, zan je na haɗa mai abincin kirsa. Dariya Hajiya Sale ta yi kana ta ce, sai da ke gogaggiyar 'yar duniya mai ci da tunaninta. Dariya ta yi tare da cewa, kin manta ni ai ni kirsa da kisissina da su na zo duniya. Ai yadda na ƙwallafa rai akan dukiyar Alhaji to fa ba mai gadar ta sai ni. Yaushe zan zo a banza na koma a tutar babu, ina sam. Ta faɗa tana dariya. Abbi mayar da wayarsa ya aljihu wacce yake famar yi mata bidiyo da ita. Tun da ya fuskanci ainihin wayar da take kafin ya koma da baya ya sake sabuwar sallama. Fuskar shi ɗauke da murmushin dole. Hajiya, ina ta sallama ba kya ji ne? Da sauri ta jiyo tana raba idanu, wayar hannunta ta suɓuce ta faɗi. Na'am Abbi, ka dawo, yaushe ka shigo? Gabanta ya ƙaraso ya rungume ta, yanzu na shigo jarumar mata, da fatan baki ci gaba da kukan ba dai ko? Domin matar son ta samu lafiya, wasu mugayen ne suka yi mata turan iska. Amma cikin rahamar Allah komai ya daidaita. Har yanzu bata dawo daidai ba. Da sauri ta jiyo tana kallon shi tana share zufa. Kai amma ko su waye wannan ba su kyauta ba, amma ba na tunanin ture aka yi mata. 'Yar matsiyata irin wannan wa ma ya damu da ita, na fi zargin irin 'yan matan nan ne da aljani ya aura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.